Jarrabawa ce. Abinda zai zama laifin, to sai hannunka ya kai yanzu zai kai kai Allah ya ga kai mai tsoron Allah ne na gaskiya ko kuma dama a baki ne tsoron Allah. In dukiya ce ta al'umma, sai ka samu matsayin da hannunka zai je kan dukiyar al'umma, yadda ka sarrafa ta duka shikenan. To a nan sai Allah ya bayyanar da tsoron Allah. Ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa matarka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa abokanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidimar kanka. Ita kuma al'ummar tana rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Ai ka bayyanar da kanka. Haka ne ko? To yana daga cikin abin da ke bijiro wa mu'mini, ka yi ƙoƙari ka samu tabbatuwa. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ce. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ne. A wayar nan, abin da wani ke yi a wayarsa, wadda zai tafi bayan gari ma ba zai yi abin da yake yi ba. Yawwa. To kaga ai daga kai sai Ubangijinka, daga kai sai Ubangijinka. Allah ya ce musu to zan jarrabe ku da abin da ya shafi farauta. Dama za ta samu, dama za ta samu. Allah ce zan ga waye zai zama mai tsoron Allah. Dama dai ta samu, dama ta samu. To amma sai suka tsare dokokin Allah, ba wadda ya fada wannan tarko ta jarrabawa da aka mishi. Sun yi nasara ko ba su yi ba? A haka suka bar duniya. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Yayi. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Allah sai ba da labarin wani malami kuma a can Suratul A'raf, shi kuma da ƙarshe bai yi kyau ba. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka labarta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyi. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tuku daga cikin ayoyin, ya tuku daga cikin karatun. Wani karatun ne a bakinsa, amma rigar ya cire ta ya aji. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tuku daga cikin ayoyin da muka bashi. Fa atba'ahu shaytanu, bi ma'ana fa adrakahu shaytan. Allah ce shaytan sai ya atakin dinsa. Fa kana min algawin, sai ya zama daga cikin halakakku taɓaɓɓu. Walau shi'ina, Allah ce inda mun so, la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da waɗannan ayoyi da muka bashi inda yayi aiki da su. Walakinahu akhlada ila al-ardi, ay mala warakana ila dunya. Allah ya ce amma wannan malamin duniya ce a gabansa. Shikenan inda aka ja kafansa kenan. Allah ya mishi baiwa na ilimi, ya bashi ayoyi, ya bashi hikima da sanin abin da Allah ya saukar, amma sai sa duniya ita ce gaba gare shi. Walakinahu aklada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai ya tabin son zuciyarsa. Ga abin da shari'a ta zo da shi, amma abin da zuciyarsa ta raya mishi yake. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, rayuwarsa sai ta dawo kamar rayuwar kare. In tahmil alaihi yalhad, in kai ɗauki gare shi, ka fafare shi, zaka ga yana zaro harce yana lallage.